Yarinyar nan.
Na'am.
Ya zo da tunga-tunga.
Na'am.
Shi wancan yaro.
Eh.
Ya kama a 100,000.
Eh.
Kuma yarinya ta ce ba ta so.
Ba ta so. Ka ko a zuri'an ba mu auren dole ba.
A'a.
Ba magana auren dole a zuri'an mu.
Ka samu mu lal.
To.
Mu cinye ta kawai sai mu shiru.
To yanzu malam kalla.
Yawa shi mu raba shi da ita, ita kuma tunda ba ta so sai mu rabu da shi.
To yanzu malam gobe da nisa. Abokina ya tare da shi muka yi karatun toka.
Yawwa.
Ka gane? Zan je in same shi. In ce malam gobe da nisa a agaza akwai wani yaro yana mana ƙarya da kuɗi. Mu ko mahaifinmu ya ce aka wa jininsa auren dole Allah ya isa bai yafe mana ba.
Yawwa.
To saboda haka wannan 100,000 da ikawo ba ma so ta fita. Malam kalla za mu yafa maka ko 5,000 ne a masa aiki.
5,000.
Ko 5,000 malam kalla.
Ta yi yawa. Malamin ƙauye ne mayanwaci ne. Kana bai mutala bakwai zai karɓa.
Da an bai mutala bakwai zai Kana nufin duk kwana guda mutala guda?
Mutala bakwai zai karɓa. Yawwa.
Sati guda zai yana mana aiki fa. Duk kwana guda mutala guda.
Ya siyo masa zakara na 250 aka haɗa masa da mutala bakwai shi
Ka san mutanen ƙauye kan haɗu da nama dama sai an wajen sati sai juma'a juma'a.
Sai juma'a sai an zo kasuwa.
To ka kuma muka ɗauki da ƙwalan zakara muka kai ma cikin ƙauye ai kaga zai mana aiki ba ha'inci. Me ka ce?
Hakan dai yayi.
To yanzu dai yanzu abin da za a yi malam kalla za mu riya mu je mu samu malam gobe da nisa. Eh? Malam kalla. Ya ake ciki. Bayan malam gobe da nisa fa in hagu ta ƙi akwai dama.
To akwai wani ɗan bori da ka sani.
Akwai malam.